Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda yanzu haka mai sauraro za ka ji irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura da dama suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda za mu kawo muku labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, mai sauraro muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, babu hutu babu fashi wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka duk wani nakasu da zai kawo ƙasar Jamhuriyar Nijar yana ƙoƙari ya ga cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ba zai ɗora zuwa ci gaba ba zuwa wata shekarar zuwa mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai mutane da yawa a yanzu haka babban burinsu shine ci gaba da gudanar da mulkinsa har zuwa ƙarshen rayuwarsa, sakamakon yadda suka ga cewa yana kishin ƙasar Jamhuriyar Nijar, dare da rana ayyuka yake gabatarwa a ƙasar. A yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ɗin. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin nan ka saurara ka ji yadda wasu al'amura da dama suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna. Sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ministan bugu da ƙari, ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine a ranar ta yau Talata ya gana da ministan da ke kula da harkokin sadarwa na ƙasar Chad. Ministan na ƙasar Chad ya zo Nijar ne domin halartar bukukuwan raya al'adun al'ummomin yankin kogin Nijar, bukukuwan da aka yi a baya-bayan nan a garin Bubon. Bisa gayyatar da ya samu daga ministar da ke kula da harkokin yawon buɗe ido da ayyukan hannu, Madam Sofiyan Agaishatu. Ba shakka lokacin da ya kasance a fadar ta Prime Minister ya yi amfani da wannan dama domin tattaunawa da Ali Muhammad Lamine Zeine akan hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Chad. Suna tabbatar muku da cewa ministan na ƙasar Chad ya yi amfani da wannan dama da ya zo Nijar domin ziyartar waɗansu wato kafofin yaɗa labarai mallakar gwamnati. Alal misali kamar hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN da jaridar gwamnati Le Sahel, haka zalika da kamfanin dillancin labarai na ƙasa ANP. Dukkan waɗannan wurare ministan da ke kula da harkokin sadarwa na ƙasar Chad ya je ne domin ya tattauna da su, kuma ya yi amfani da hikimomi da dubarun aikin da muke da su, ta yadda idan ya koma gida zai duba ya ga irin yadda za su yi amfani da waɗannan hikimomi da ke amfani da su, ta yadda su ma za su inganta harkokin ayyukan da suke yi na sadarwa.
Albarkacin cikon shekara ɗaya da suka yi akan karagar jagorancin babban birnin Yamai, ɗaukacin hukumomin babban birnin Yamai ɗin, ɗauko daga babban magajin gari Colonel Sumana Abubakar Garance zuwa sauran magajin nan gari na ƙananan hukumomi guda biyar da ke akwai a nan birnin Yamai, dukkansu a ranar ta yau sun yi tattaki a cibiyar bada jini ta ƙasa CNTS, inda suka je domin ba da taimakon jini wanda galibi likitoci ke buƙata domin ceto rayukan marasa lafiyan da ke fama da ƙarancin jini. Ga ƙarin bayanin da Medecin Colonel Mari Jika ta yi wa manema labarai.
Yau dai muna nan inda ake banki, inda ake ba da jini. Saboda shekara mun cikon shekara da aka kawo mu na Ville de Niamey, muka ce ya kamata mu zo mu ba da jini yau don mu gwada mu al'umma muna bayan al'umma mu, ko mu yi kira ga al'umma ita ma ta zo, kowa ya zo ya ba da jini, saboda ba da jini kamar sadaka ce. Muna kira ga kowa ya zo ya goya muna baya su zo wurin ba da wanga jini. Tana ya yau ni in ce a ni ban so a ban jini ban da, amma wani dan uwanka ko ɗanka ko wani cikin famikinka tana yin mutum ya buƙatar jini, ko mata wanda suke zuwa aihuwa tana su buƙatar jini. Saboda shi muna kira ga al'umma kowa ya zo ya ba da jini. Saboda shi ne muka zo, kun gani da Adeville, mu duka dai ma'aikatan mairie yau mun ga munan dun mu zo mu ba da jini.
Ban namu administrateur délégué na da'irar Niamey shine ya ɗauki wannan umarni, ya ce sai mu zo mu ba da jini mu taimaka ma jama'a, saboda kun san ba da jini taimako ne wanda yake ga al'umma. Akwai mutane suke suna buƙata, kuma kowane gani wani bi ana cewa jini ya yi karamta a nan ma ba da jini ta Yamai. Don saboda wani ne muka zo muka ce mu zo mu ba da jini domin mu taimaka ma al'umma waɗanda suke cikin buƙata na jini.
Manoman da suka wakilci jihar Damagaram a kasuwar baje kolin amfanin noma Sahel ta shekarar bana da aka gudanar a cikin watan Maris ɗin da ya gabata a nan birnin Yamai, a ranar yau ne suka gabatar ma hukumomin jihar da tukuici daban-daban suka samu, daga ciki har da tukuici na farko na shugaban ƙasa, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakiliyarmu Rakiya Adamu ta aiko mana daga can Damagaram ɗin.
Daga ranar 20 zuwa 27 ga watan Fabrairun da ya gabata a babban birnin Yamai aka gudanar da wata babbar kasuwa ta baza koli na ƙasa na albarkatun noma da kiwo da na sarrafe-sarrafe, wato Foire du Sahel. Jihar Damagaram ta taka rawar gani domin ta kai albarkatun da suka gamsar da masu tsare-tsare da alƙalai, wanda suka ba da dama ga jihar Damagaram lashe tukwici uku, daga ciki har da babban tukwici na shugaban ƙasa na tsabar kuɗi miliyan 5. A cewar mataimakin magatakarda na jihar Damagaram Murtala Ibrahim, wanda shi ne ya jagoranci wannan tawaga ta jihar Damagaram a yayin da yake gabatar ma gwamna wannan sakamako. Gwamna Damagaram Kanal Masallaci Mamman Sani ya nuna jin daɗin shi da kuma godiya ga waɗanda suka wakilci wannan jiha ta Damagaram a gurin wannan baza koli.
Kamar yadda aka faɗi nan wurin, muna nan mun yi wannan taro saboda a gwadi menene wanda jihar Damagaram ta je ta ciyo. Bayan an yi satin nan guda ana gwadi, shine yanzu muka dawo da prix hal guda uku. Mun gode kuma da duka abin da sun ka je sun ka gwadi menene tradition na Zinder. Kuma bayan wannan kuma sai in ce duka wanda suka taimake mu muka je muka gwadi abin da muke iya, su ma sai mu ce mun gode musu.
Daga nata waje, Hajiya Safiya Ibrahim da ta lashe babban tukuici na farko na shugaban ƙasa a ɓangaren sarrafa wani garin kunu na yara tana mai cewa.
Bisa kan aiki da muka yi wanda muka je muka ciwo prix, abu ne fusa'u ne na zamani kala-kala. Muna sarrafa kaya na wake, muna sarrafa na hatsi, muna kuskuskin wake, muna kuskus reri na hatsi, wake da hatsi, muna garin kunu na yara da shine na ciwo prix kin wannan rauda. Kuma muna yin garin dan wake, muna garin tukudi, muna gato, muna alkaki, duka ba abin da mun yi kala-kala.
Mu bayyana muku da cewa jihar Damagaram ta kuma lashe wasu tukwici guda biyu na miliyan guda guda a ɓangaren matasa masu sarrafa albarkatun gona da kuma ɓangaren kera wani murhu na zamani.
A cikin jihohi, 'yan ƙasa na ci gaba ba da gudunmuwarsu a gidauniyar nan ta ceton ƙasa da hukumomin koli na ƙasar nan suka girka da zummar tattara waɗansu kuɗaɗe za su taimaka wajen gudanar da wasu ayyukan ginin ƙasa.
Kamar yadda ta fara shi, shugaba ta gidauniya ta ƙasa, Madam Braraki Jarmakwai, tana ci gaba da kasancewa tare da al'umma.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Domin a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu dangane da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. Kai ma na san cewa mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka bayyana ra'ayinka dangane da mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani. A halin yanzu muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu. Mu dai yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuke a kodayaushe a wannan tasha tamu mai albarka.